Barkamu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasi. A wannan darasi za mu ci gaba da bayani akan homophones kashi na biyu. Ba tare ɓata lokaci, bari mu je kai tsaye. Wannan da muke gani za mu ce for, nan ma for, duka su ma kiransu ɗaya ne. Menene ma'anar for? Na farko shine kamar ka ce na, misali na ce, "This book is for you." Wannan littafin fa naka ne, ma'ana kamar ka ce ai wannan don kai ne, misali aka kawo shi ko wani abu da ya kama da haka. Shi yasa za mu ce na ko kuma mu ce don. Wuri da yawa ana amfani da shi, sai dai nan muna ƙoƙari ne mu raba ma'anar waɗannan kalamai, don haka bara mu zurfi cikin bayani akan menene ma'anar for ba. Mun yi bayani shi a darussa da suka gabata. Kalma ta gaba ita ce for. Idan aka ce for, ana nufin four da muka sani na irge. Don haka four na nufin hudu, kamar ka ce ɗaya, biyu, uku, hudu. Wannan hudu shine four. Sai kuma kalamai na gaba su ne kamar haka. Wannan zaka ce fair, wannan ma zaka ce fair. Abin da suke nufi, ko kuma in ce abin da kalman farko ke nufi, shine kamar ka ce adalci. Zaka ji ana cewa free and fair election, ma'ana ƙuri'a da aka yi babu wani rashin adalci a ciki, to za ka ce free and fair election. So wannan fair na nufin abun da aka yi adalci a ciki ko kuma abun da ba a yi son kai a ciki ba. Don haka wasu lokutan idan mutum ya ma abun da ba daidai ba, za ka ce mishi, "Kai, this is not fair," ma'ana wannan fa ba daidai ba ne. Kamar misali an yi son kai ko son rai a cikin wannan al'amari, shi ne za mu amfani da kalmar fair. Don haka a taƙaice yanzu fair na nufin adalci ko kuma abun da aka yi babu son rai a ciki, ko kuma in fassara shi ma da rashin son rai ko kuma rashin son kai. Sai misali, ko kuma in ce fassara shi na gaba, shine haske. Idan aka ce fair, har yanzu ana nufin haske, musamman ma irin hasken fata. Misali zaka ce "the fair girl", ma'ana yarinya mai hasken. To in muka duba wannan misali da muka yi ta hanyar cewa the fair girl, kada ka ce fear na tsoro, misali jin tsoro ko kuma misali mutum mai tsoro. Shi ba haka ake rubuta shi ba. Ana amfani da F E da A da R haka. Wannan yana nufin tsoro kenan. To za mu je kalma ta gaba, ita ce fare. Wannan na nufin a kuɗin da za ka biya, irin kamar na sufuri. Misali ka je ka shiga mota, za ka je wani gari, kuɗin za ka biya, kuɗin mota, za ka amfani da fare gurin faɗa. Sannan misali ka je ka ci abinci, za ka biya kuɗi. Wannan kuɗi da za ka biya duka za mu kira shi da suna, ko kuma a Turanci na nufin fare. To a taƙaice wannan shine bayani akan waɗannan kalamai biyu. Sai kuma jerin kalamai na gaba su ne kamar haka. Wannan za mu ce deer, wannan ma deer ɗin kamar yadda na farko yake. Ma'anar na farko shine barewa, wata dabba da muka sani, barewa, shine za ka ce deer. Do akwai wani sunanta da za ka cewa antelope, to amma deer har yanzu na nufin barewa. Ya barewa take? Wannan abin da kake gani ita ce barewa, ko kuma in ce ita ce deer. Watakila ma ba haka kake kiranta a cikin Hausar ka ba. To dai wannan ita ce deer. Sai misali na gaba, ko kuma in ce a kalma ta gaba, ita ce deer din har yanzu a kira, amma ma'anarta shine kamar haka. Idan aka ce dear, ana nufin kamar mutum zai ce ya kai. Misali in zaka tura wa mutum sako, zaka ce ya kai abokina, ko kuma gare ka abokina. Wannan abun da zaka rubuta, zaka amfani da dear my friend, dear sir da sauransu, kamar dai da muke gani a ƙarshen wasiku. So don haka kaga a waɗannan kalamai biyu, duk da cewa kiransu ɗaya, amma dai ma'anarsu da bambanci. So wannan shine ƙarshen a wannan darasi akan homophones kashi na biyu. Idan kana tambaya ko wani tsokaci, ko kuma kana son a rubutu da zaka karanta, mana littattafai da zaka karanta, kakan iya mana magana ta WhatsApp ta amfani da wannan namba kamar yadda kake gani, 08128141816. Sannan kuma idan kana tsokaci ko tambaya, har kullum za ka yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi, ko kuma ka tura mana sabon email a manuscienceschool@gmail.com. Har ila yau kada ka manta yi subscribing, commenting, liking, sannan sharing darussa.
Mun gode sosai. Har kullum ma New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.